Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
A cewar sojojin, harin na daga cikin matakan da Washington ke ɗauka kan abin da ta kira ƙungiyoyin ta'addanci na masu safarar miyagun ƙwayoyi. Harin dai ya biyo bayan wasu makamantansa da aka kai cikin makonnin baya-bayan nan kan jiragen ruwan da ake zargin suna amfani da manyan hanyoyin safarar miyagun ƙwayoyi tsakanin kudancin Amurka da arewacin Amurka. Masu suka sun ce babu tabbaci akan waɗanda ake kaiwa irin waɗannan hare-hare da ake zargin suna ritsawa da fararen hula baya ga saba dokokin ƙasa. Na ba yau Lahadi ne al'ummar Colombia za su fita rumfunan zaɓe don kada kuri'a a zaɓen sabon shugaban ƙasa. Shugaban ƙasar na yanzu Gustavo Petro ba zai iya sake tsayawa takara ba. To amma ana kallon zaɓen a matsayin wani muhimmin gwaji ga manufofinsa da yadda jama'a ke kallon ayyukan gwamnatinsa. Zaben dai ya haɗa da 'yan takara masu ra'ayi mabambanta akan yadda za a magance tashe-tashen hankula da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ke haddasawa, musamman ma wajen fafatawa kan hanyoyin safarar hodar Iblis.
The candidate who's supported by the government, he's left wing.
Wakilin BBC ya ce ɗan takarar da gwamnati ke marawa baya, Ivan Cepeda, tsohon lauya ne mai sassaucin ra'ayi kuma mai fafutukar kare 'yancin ɗan adam. Manyan abokan hamayyarsa biyu sun hada da lauya mai tsatsauran ra'ayi Abelardo de la Espriella da kuma wani sanata mai ra'ayin mazan jiya Paloma Valencia. 'Yan sanda a Faransa sun tsare ɗaruruwan mutane bayan ɓarkewar rikici tsakanin magoya bayan ƙwallon ƙafa da jami'an tsaro bayan nasarar da Paris Saint-Germain ta samu a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai. Dubban magoya baya sun mamaye titunan birnin Paris ɗin domin murnar nasarar, lamarin da ya haifar da lalata motoci da wuraren kasuwanci a babban birnin ƙasar. Haka kuma an jikkata jami'an 'yan sanda da dama yayin rikice-rikicen. Wasu daga cikin magoya bayan sun kutsa zuwa babban shataletalen birnin inda suka riƙa harba tartsatsin wuta, lamarin da ya haddasa cunkoson ababen hawa tare da dakatar da zirga-zirga na wani ɗan lokaci. PSG ɗin ta buga wasan ne da Arsenal a birnin Budapest, inda ta lashe kofin a bugun daga kai sai mai tsaron raga bayan kunnen doki 1-1 a mintuna 120 na farko. A yanzu dai Paris Saint-Germain ɗin ta zama ƙungiya ta biyu kacal da ta yi nasarar lashe gasar zakarun Turai sau biyu a jere. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an lafiya a Brazil sun ce suna gudanar da bincike kan wani mutum da ake zargin ya kamu da cutar Ebola a jihar Sao Paulo. Idan aka tabbatar da hakan, zai kasance karo na farko da aka samu wani mai ɗauke da cutar a wajen nahiyar Afirka tun bayan da annobar da ake fama da ita a yanzu ta ɓarke a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Wato ana killace wani mutum mai shekara kusan 30 da haihuwa daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a wani asibiti bayan da ya koma daga wata tafiya da ya je ƙasar tasa a kwanan nan. An gano cewa ya kamu da cutar sankarau, to amma hakan ba wai yana nufin cewa baya ɗauke da cutar Ebola ba ne. Hukumomin lafiya a Brazil ɗin sun ce har yanzu yiwuwar shigar da cutar Ebola cikin Brazil da ma nahiyar kudancin Amurka ba ta taka kara ta karya ba. A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kuwa an samu fiye da mutum 1,000 da ake zargin sun kamu da cutar, yayin da kusan 250 suka mutu sakamakonta. Sojojin Isra'ila sun ce suna faɗaɗa ayyukansu zuwa wasu ƙarin yankuna a kudancin Lebanon bayan da dakarunsu suka tsallaka kogin Litani. Kafin wannan mataki zargin suna amfani da manyan hanyoyin safarar miyagun ƙwayoyi tsakanin kudancin Amurka da arewacin Amurkar. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Rundunar sojan Amurka a kudancin Amurka ta fitar da wani hoton bidiyo na harin baya-bayan nan da sojojinta suka kai wa wani ƙaramin jirgin ruwa mai gudu sosai wanda ya doshi gabar tekun yammacin Amurka. An dai kashe mutane uku da ke cikin ƙaramin jirgin ruwan. Sojojin sun ce jirgin na tafiya ne a hanyar da masu safarar miyagun ƙwayoyi ke amfani da ita. Sai dai masu suka sun ce gwamnatin Trump bata bayar da shaida a bainar jama'a ba game da ikirarinta, kuma sun nuna damuwa game da dokokin ƙasa da ƙasa da suka ce ba a amfani da su da kuma fararen hula da aka kashe. Sojojin Amurka dai sun riƙa kai hare-hare a makonnin baya-bayan nan a kwanaki kaɗan tsakani. Mutane kusan 200 ne aka kashe, kuma ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta dage da cewa dukkaninsu masu safarar miyagun ƙwayoyi ne. Haka kuma jami'an Amurka sun ce hare-haren sun kawo cikas ga ayyukan masu safarar miyagun ƙwayoyi, sannan kuma sun tabbatar da tsaro a yankin.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, wani ɓangare na jam'iyyar PDP ya gabatar da tsohon shugaban ƙasar Dr. Goodluck Ebele Jonathan a matsayin ɗan takararsa na kujerar shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe. Sai dai ba a kai ga aiwatar da hakan a bayyana ba da kuma mika masa tutar takarar ba tukunna har sai nan gaba sakamakon ƙalubalen da hakan ya fuskanta. Akan hakan ne na tuntuɓi Ibrahim Abdullahi, babban sakatare a ofishin shugaban jam'iyyar na ƙasa ɓangaren Tanimu Turaki, wanda ya mun ƙarin bayani.
A wannan kira na tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan bai tsaya kawai ga ita jam'iyyar PDP ba. Kusan duk wani wanda ya kyaman shi a baya ma suna ganin abin da ya fi zama maslaha a Najeriya shine su yi kira ga wannan tsohon shugaban ƙasa saboda kwarjini da gaskiya da dattaku irin wanda aka gani a kamun mulkinsa, musamman karɓan faɗuwa zaɓen da ya yi kafin ma a gama ƙididdigan zaɓe. Saboda haka mutane sun yi waiwaye sun gano cewa dubi da abin da ke faruwa a ƙasar nan yanzu tun sadda ya miƙa mulki zuwa yanzu, gwamma ma a koma a yi nadama, a yi tuba, a yi kira gare shi domin ya zo ya ceci ƙasar nan Najeriya, ganin ba a samu abin da ya fi abin da ya yi ba tun sadda ya miƙa mulki.
Wasu za su ce kamar kila ko kuna arar bakinsa ne kuna ci masa albasa, shi ya amince, ya shaida muku cewa ya amince zai yi takarar ne?
Da ba a kawar haka ba, da bai amintan ba. Kuma bai yiwuwa a ce ni ɗin nan da ke magana da kai na sa masa hannu na wato nominators masu zaɓen ɗan takara kenan a fom ɗin shi na takara.
Amma me yasa ba ya fito ƙarara ya faɗa hakan ba?
A'a, to ai shi kira ne ake gare shi.
In har ku kuna yin kira ne a gare shi, kamar shi bai amince ba da kansa kenan, to ya kuma za a ce an gabatar da shi an tantance shi a matsayin ɗan takara?
A'a, ya aminta, domin abin da nake tabbata maka cewa an yi kira kuma ya amsa kiran, ya aminta, amma ba mutum ba ne wanda ke da rigimar cewa ko yaushe a bashi shi kaɗai zai iya. Hakan ya faru a lokacin da shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua bayan kwantawansa dama, bawan Allah nan yana mataimakin shugaban ƙasa, aka yi ta kiransa, aka yi ta kiransa ya zo ya shiga wannan, sai da a majalisar dattawa ta wannan lokacin ƙarƙashin David Mark suka yi wani yunkuri da ake kira doctrine of necessity, wato doka na cancanta, doka na musamman domin ya anshi mulkin ƙasar nan. Ya ansa ba don ya so ba.
Yanzu yaushe za a ga kun yi taro kun ba shi tutar yi wa jam'iyyar PDP takara?
Wannan ba zai kai sati ɗaya ba, za mu kai mashi certificate ɗinsa na amintar da aka yi gaba ɗaya a jam'iyyar PDP. Duk dai ɗan gaskiya ɗan Najeriya, musamman 'yan jam'iyyar PDP, sun san cewa babu wanda ya fi mutu Ebele Jonathan, kuma shine suka ba daman nan ya zo ya karɓi wannan domin ya taimaki ƙasar nan. Duk wanda ke Najeriya ya san cewa Goodluck Jonathan ba mutum ba ne mai rigima ko mutum ba ne mai son sai dole an bashi ko kuma shi ya fi kowa iyawa. Amma tun da Allah ya kawo kakan da an gani.
Wasu na ganin ba ɓangaren ku ne ɓangaren da hukumar zaɓe ta INEC ta amince da shi ba, tunda in aka duba shafin ta za a ga har yanzu sunan ɓangaren Wike ne a wannan shafi. Wani tabbaci kuke da shi cewa shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan zai shiga wannan zaɓe?
Saboda abin da kundin tsarin mulki ya tanada. Idan suka ga dama suka yi abin da suka ga dama, kuma wannan wani abu ne, kuma in mun kai gaban abin da zai biyo baya kowa zai gani. Amma dai shakka babu abin da yake idon doka shine mai dokar ta tanada, kuma ita muke kai a sama. Doka ta kawo hukunci ya kai har kotun koli na ƙasa, kotu ta faɗi matsayinta, ta ce da wancan taron namu na Ibadan da wannan shan shayi da hauragiya da wayannan suka yi a Abuja, Duka babu wanda yake daidai, kuma mu mun yarda idan haka samu haka, kaga an samu gibi kenan na shugabanci. Me zai biyo baya? Su waye kafin a yi wayannan tarurrukan suke riƙe da jam'iyya? Su kenan za su anshi jam'iyya su, wato da BOT, kwamitin amintattu, da National Executive Committee na wato babban zauren taron PDP na ƙasa. Wayannan su ne suka gabatar da taron su, suka sake ba Kabiru Tanimu Turaki da magoya bayan shi mutum 13 riƙon ƙwarya na jam'iyya. Wannan shine maslaha, shine abin da dokanmu ta tanada, shine abin da kundin tsarin mulki ya tanada.
Ibrahim Abdullahi, babban sakatare a ofishin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa ɓangaren Tanimu Turaki. To har ila yau a Najeriya, 'yan bindiga sun sace tsohon mai magana da yawun shalkutar tsaron ƙasar Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya tare da mai ɗakinsa a yankin ƙaramar hukumar Matazu ta jihar Katsina. Bayanai sun ce gungun 'yan bindigar ɗauke da miyagun makamai ne suka tare motar tsohon hafsan sojin akan hanyarsa ta zuwa birnin Katsina, inda suka harbi direbansa, kana shi kuma suka yi awon gaba da shi da mai ɗakinsa. Dr. Nasiru Mu'azu shine kwamishinan tsaro na jihar Katsinar, ya kuma yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Rahoto ya zo mana cewa yana kan hanyar shi zuwa Katsina a wani ƙauye da ake ce Sabon Sara a ƙaramar hukumar Matazu wajen ƙarfe 10 na safe. 'Yan bindiga barayin daji suka halbi direban shi kuma suka tafi da shi da matar shi, wato shi Major General Rabe Abu mai ritaya. Su uku ne, da direban shi da shi da ita matar shi. Amma direban nashi ba su ɗauke shi ba saboda sun halbe shi, kuma yana nan asibiti ana kula da shi cikin yadda Allah.
To yanzu wani hali ake ciki?
To kamar yadda dai aka sani, ita gwamnati jihar Katsina a kullum tsaye take wajen kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Saboda haka jami'an tsaronmu duka da na DSS da police da su sojoji da 'yan community watch ko an shiga ana ta ƙoƙari a ga yadda za a samo shi wannan bawan Allah cikin lafiya da salama. Za mu yi bakin ƙoƙarin mu ga mun dawo da shi gida, mun haɗa shi da iyalan shi in Allah yarda.
Wannan al'amari ya auku ne yayin da ake ganin kamar an fara samun sauƙin matsalar tsaro a wasu sassa na jihar Katsina. Baka ganin cewar aukuwar wannan al'amari kamar mai da hannun agogo baya ne game da ƙoƙarin shawo kan matsalar tsaro a jihar Katsina?
Bakin gwargwado idan aka lura cewar ita wannan matsala.